Masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙuwar da muke tare da ita a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To alhamdulillahi dai wannan baiwar Allah za a iya cewa ta faro da labarinta na ƙalubale, labarin da ya samo asali sanadiyyar kai ta riƙo. Kuma kamar yadda take magana, wato ita tana ganin fa yadda aka wato iyaye ya kamata a ce sun ja ɗansu a jiki shi ne ta rasa a wannan gida, ba tare da ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba, duk da dai ta ce nan ma ɗin idan aka ba ta abincin baya isar ta. To ta gaya mana irin ƙalubale daban-daban na tsangwama, musamman a wajen kalamai na ce mata ita banza ce, sannan kuma da irin kalamai dai wanda ba su kamata a ce uwa ta gaya ma 'yarta ba. Wanda kuma wannan baiwar Allah ta ce shi ne yake mata zafi, har ma a ƙarshe ta gaya mana wataƙila sanadiyyar rashin maigidan nan ne da baya gida, wataƙila shi ya sa take fuskantar wannan al'amari. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na ɗaya kenan, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na biyu. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyu.
To barka ka dai Uncle Mu'azu.
To mun ji yadda a shirin da ya gabata kika ce wataƙila kina ganin kamar ko wannan al'amari baya rasa nasaba da ƙila rashin shi wannan bawan Allah mai gida a wannan gida. Misali kin ce ƙalubale ba a ga komai ba. Me ya ci gaba da faruwa? Duk da kafin mu zarce, su wa yake tafiyar da al'amuransu a wannan gida?
To gaskiya da yake ai 'ya'yanta manya ne. To komai dai na gidan su ne suke aiwatar da komai.
Wato tana da manyan 'ya'ya.
Eh, manyan 'ya'ya ne da ita.
Ita ce uwar gida ko amarya?
Ita ce uwar gida.
Ita ce uwar gida.
Eh.
To amma duba da wataƙila mai sauraro zai ce duk wacce aka ce wato mai kula da ita mijinta kenan baya duniya, za ki ga wasu abubuwa daban-daban, ƙalubale suna tunkaro su. Ita wannan baiwar Allah, bayan kin koma wannan gida, babu wani abu wanda za a iya cewa su wa'innan 'ya'ya wanda wataƙila suke nuna miki na gatatawa, ko da ita ko ba ta so?
Kai, gaskiya dai a'a. Duk babu wannan tsakaninmu da su, saboda ni a yanda na fuskanta ma su yaran nata kamar ma dai ba sa so gaskiya.
Ba sa son zuwanki ko ba sa son zamanki a gidan?
Eh gaskiya, duk da dai ni dai ban taɓa ganin sun nuna min wani abu ba, amma kuma zan ga haka in wasu yaran an zo da su a ɗauke su, ko kuma dai haka dai a nuna musu wani kulawa, ni dai ba a yi min shi, shine gaskiya.
Amma su waɗannan yara, sauran yara da suke gidan, ana ba su kulawar?
Eh gaskiya suna samu. Ni ce dai duk bana samun wannan abun.
Kin ce maganar sutura, misali akan yi sallah ki ga yara akan masu ɗinki ko da kuwa 'yan aiki ne a wannan gida. Ke duk ba kya samu sai dai mahaifiyar taki kamar yadda kika faɗa a baya ta kawo miki?
A'a gaskiya idan haka lokacin sallah ya zo za a yi min ɗinki.
To duba da yadda kika ce kina da ƙarancin shekaru, ya maganar abu na damuwa, ma'ana tunda kina da ƙarancin shekarun nan, misali kin je kin hau fo a ce a wanke miki, ko kuma ƙila za ki samu yaro yana ƙarami yana fitsarin kwance da sauransu. A wannan ɓangaren me yake kasancewa?
Gaskiya ni bana hawa fo. Don ko a lokacin da aka kai ni Gaskiya banɗaki nake shiga.
Kina shekara 6?
Eh.
Kuma ki hau abin da Hausawa suke cewa shadda?
Ƙwarai ma kuwa da gaske. Haka nake yi.
Maganar wankewa fa, a yi miki tsarki.
Ni nake yi.
Ke kike yi a wannan lokacin?
Eh, ni nake yi.
To amma ai wataƙila ba dole ne kina yin kamar yadda ya kamata ba.
To, ko ma dai bana yi yanda ya kamata, ni dai nake yi da kaina.
Ba ta dubawa ta ga to wannan ko tana yin abin da ya kamata ɗin ita wannan baiwar Allah?
To, gaskiya dai bana ce ba, kar in yanke mata hukunci. Amma dai ni nake wa kaina, amma za ta yi min wanka kuma za ta sa min kaya, tana dai yi min wannan gaskiya. Amma duk bayan wannan abubuwan dai, sauran abubuwa ni nake yin shi da kaina, ba yi min ake yi ba. Kuma dai za ta yi min wanki, amma gaskiya bana yin aiki. Har ga Allah ba a sa ni aikin wahala.
Ba a sa ki aikin wahala a gida?
Eh, kuma sannan wanki na ma bana yin shi da kaina. Ita take min da hannunta ta ajiye min kayana. Bana yi.
Ita take wanke miki?
Eh, ka ga ai duk abin da mutum ya maka ka fito tsakani da Allah ka faɗi zahirin abin da ya faru.
Ke dai a inda na fuskanta dai wancan kalamai da take miki wataƙila su ne manya-manyan abin da suke ɓata miki rai.
Tabbas shi ne yake damuna da rashin wannan makaranta. Bana samun abin da ya kamata ta ɓangaren kulawa makaranta, sannan kuma da ɓangaren nuna soyayya da ja a jiki da kuma kulawa. Shi ne ni babban ƙalubale na a wannan gida. Don duk da a ce ina samun waɗannan abubuwa, gaskiya duk ba zan fuskanci wannan ƙalubalen ba da kuma wanda na fuskanta a nan gaba ba.
Da ana ba ki wannan kulawar, tabbas na ja a jiki da kina ganin ƙalubalenki na yanzu da kuma na gaba duk ba zai biyo baya ba.
Gaskiya haka ne, shi ne. Saboda in ana jan mutum a jiki, yana samun ƙwarin gwiwa a rayuwa. Duk inda aka ce ba a jan mutum a jiki, gaskiya yana samun matsaloli da yawa a rayuwa. To gaskiya ni wannan abu shi ne babban abun da yake damuna a wannan gida, kuma shi ne matsalata.
Akan kai ki ganin gida a wannan lokaci?
Eh, nakan je hutu. Idan an yi hutun makaranta, to gaskiya duk ranar da zan je hutu gurin mahaifiyata, ina ji na wata daban, kamar na shiga wata sabuwar duniya. Ina yin farin ciki sosai. Duk ranan kuma da aka ce zan dawo wannan gidan, nakan ji na cikin wani tashin hankali, a cikin wani irin yanayi mara daɗi. Don a hanya idan za a dawo da ni, kuka nake yi a lokacin saboda ba abun da na fi buƙata a lokacin irin in zauna da mahaifiyata. Na fi son in zauna kusa da mahaifiyata, in ji ni nima ina samun wannan soyayyar da kowane yaro yake samu ko a wane irin yanayi take, ko da ba a na jin daɗi ba ne ba. Ni dai ina buƙatar haka.
A lokacin idan kika koma gida hutu, ita mahaifiyarki ba ta tambayar ki cewar me yake faruwa da ke? Tunda wataƙila duk da dai ana ba ki abinci ki ci ki ƙoshi, wataƙila za a ce to anya misali ba wataƙila ba ta ganin abu na zahiri da za ta fito ta tambaye ki direct, amma ba ta tsayawa ta tambaye ki ta ce me da me yake faruwa da ke?
Gaskiya ba ta taɓa tambaya ta ba. Tunda ni dai babu wani abu na wahala da ya taɓa nunawa a jikina. Tunda ka ga na gaya maka ni ba aiki ake sa ni ba. Kuma sannan ni ba wani aikin wahala nake ba, sannan ba duka na ake ba bare in fuskanci wani abun da za a gan shi a zahiri a bayyane.
Gida ne gidan gata, amma kuma ke kina ganin akwai abubuwan da kika rasa a gidan.
Gaskiya na rasa, na rasa wa'innan abubuwan.
Shi ya sa ba zan iya mantawa kuma babban ƙalubale wanda na san duk wanda ya tashi gidan riƙo dole ya san da wannan ƙalubalen. In dai na rashin kulawa ne da rashin ja a jiki. Yawancinmu waɗanda aka riƙe mu gaskiya mun fuskanci irin wannan ƙalubalen.
A duba da kusan na lura kamar labarin naki a waje ɗaya muke yawo, kuma na tabbatar shekarunki suna matsawa. Bayan shekarunki sun matsa kin tashi daga wannan level ɗin na adadin wannan shekaru da kika ce shekara 6. Misali, shekarunki sun ɗan matsa kin ɗan girma. Ƙalubalen bai sauka daga wannan tunanin ba duba da a wannan lokacin ma kin isa ki ma kanki wasu abubuwa?
Eh, gaskiya shekaruna suna ja kuma ina ƙara girma a lokacin. To a lokacin dai ina gab da zan shiga secondary.
Kin gama primary kenan?
Na gama primary.
Amma kuma duk primary da aka gama a ƙalubale aka gama na rashin ja a jikin.
Gaskiya dai a haka dai aka yi. Sai mahaifiyata sai ta ɗauke ni sai ta mayar da ni gurinta. Muka koma gida na ci gaba da zama a gabanta, muna dai haka rayuwa, sai ta ƙara dawowa ita wannan.
Ita wannan mata?
Eh.
Me yasa mahaifiyarki ta ɗauke ki ta mai da ke gida? Wani dalili ta gani?
Gaskiya ba wani dalili ta gani ba. Ka san dai yau da gobe sai Allah, kuma zo mu zauna zo mu saɓa. A lokacin dai ina tunanin ko ɗan wani saɓani ne ya shiga tsakaninsu. To shi ne dalilin da ya sa sai mahaifiyata ta ɗauke ni.
Ta mai da ke gida.
Sai ta mai da ni gida. To bayan nan sai mahaifina sai ya rasu.
Kina can gida mahaifinki Allah ya mai rasuwa.
Eh.
Tunda duk wannan abubuwan na ɗaukar ki tun farko a kai ki mahaifinki na raye.
Eh, yana raye.
To amma kuma daga baya sai mahaifinki Allah ya mai rasuwa lokacin bayan ta koma da ke gida.
Bayan ta koma da ni gida, to yana rasuwa shine sai ta ce a dawo da ni gurinta, tana so don Allah na ci gaba da zama a gurinta har zuwa lokacin da za a yi min aure.
A lokacin kin tasa? Kin kai shekara nawa?
A lokacin gaskiya ban fi shekara 10 ba haka zuwa 11 ko dai 12 haka.
Shekarunki?
Shekaruna.
To an ɗauko ki an dawo da ke ɗin?
Eh, an ɗauko ni an dawo da ni gida.
To ya ake ciki a lokacin tunda ɗazun kin fara mana maganar cewar bayan kin gama primary kin ci gaba da makaranta?
To gaskiya ko da na dawo ba a maida ni makaranta ba.
To.
Duk da a lokacin da ta ɗauko ni ana shirye-shiryen za a kai ni makaranta.
A can wajen mahaifiyarki kenan?
Eh, gurin mahaifiyata kenan. To ina dawowa nan ba su yi wani yunƙurin da za su kai ni makaranta ba. Kuma a cikin 'ya'yanta ma akwai wanda yake koyarwa. Ka ga samun makaranta ba zai min wahala ba.
Ba zai miki wahala ba.
To amma gaskiya ba a yi wannan yunƙurin ba. Ba a kai ni makarantar boko ba, haka ba a kai ni islamiyya ba. Kuma a gidan sun ba da wani ɓangare na cikin gida kyauta, ana yin makarantar islamiyya a cikin wannan gidan.
Amma ke ba kya zuwa?
Eh.
Tun farko lokacin da kina primary ɗin nan ba kya zuwa ita wannan makarantar islamiyya ɗin?
Ba na zuwa. Saboda makarantar da muke yi irin makaranta ce ta Arabic da kuma boko, amma kuma da daddare muna zuwa makarantar dare.
Ita makarantar da kika yi ta primary makarantar Arabic ce da boko.
Eh.
Amma da daddare kina zuwa makarantar dare.
Eh.
To makarantar daren a gidan ake yi?
A'a, a nan bayan layinmu ne ake yin ta.
Su suka saka ki?
Eh, su suka saka ni.
Amma kuma wancan islamiyya ta gidan ba a saka ki ba?
Gaskiya ba a sa ni ba, saboda ko da yaushe idan ina zaune ina jiyo karatun 'yan makaranta, sai abin ya ta burge ni. Ina so ni ma in ganni ina wannan yanayin.
To amma gaskiya ba su taɓa wani yunƙuri su ce bari a sa ni a wannan makarantar ba. Don haka ko irin in maƙota na shiga, ana tambaya ta, me yasa ba kya zuwa makaranta? Kuma an san ba wai babu ba ce dalilin da zai sa a ce ba na zuwa makaranta ba gaskiya. To kawai dai nakan ce musu eh, ba a sa ni makarantar ba. Duk da dai ba wani shiga maƙota gaskiya muke yi sosai ba. Kullum muna zaune a cikin gida, ba ma zuwa ko'ina.
Kuma ke a irin yaro da wataƙila kazar-kazar yanan ba ki taɓa kai kanki makarantar ba?
Gaskiya ban taɓa yi ba. Saboda ina ma jin tsoron in fita ko da nan da soro ne.
Su yaran gidan suna zuwa makarantar Islamiyyar?
Suna zuwa makaranta. Ni ce dai ba na zuwa. Amma gaskiya a lokacin da na sake dawowa, ita wannan mai ɗayan yaran nan ba ta gida. Ya zama a lokacin ni kaɗai ne kuma na fara kaga girma.
Tasawa.
Eh,
Daga ke sai uwar ɗakin naki.
eh, daga ni sai ita.
Sai 'ya'yanta manya kika ce.
Eh, sai 'ya'yanta manya a gida. To ka gani, tunda ina son in yi karatun nan ba a sa ni ba, ka ga ba ni da yanda zan yi a lokacin nan. To yau da gobe a kwana a tashi sai na ga suna nunawa kamar so suke za su min aure.
Bayan kin tasa kenan?
A wannan shekarar.
A shekarun nawa?
A lokacin shekara na zuwa dai 14 haka gaskiya.
Sai kuma kika fuskanci aure za su yi miki?
Eh, amma ba wai yana nufin ko suna so su min auren dole ba. Kawai abin da ni na fuskanta, ana so a riƙe ka amma ba a son a yi ɗawainiya da rayuwarka.
To kamar yaya?
Kamar ko da sun riƙe ni amma ba a son a ɗauki nauyinka ko ka yi karatu haka. Responsibility ɗin dai gaba ɗaya ba sa son irin dai su ɗauka ne.
Duk da ko Allah ya hore masun?
To.
Ba sa so su yi ɗawainiya da rayuwarki, to ba ita ta nuna cewar tana so ta riƙe ki ba, kuma an riga an san duk wanda dai aka ce za a riƙe kamata ya yi a ce bai rasa komai ba, musamman ɓangaren ilimi?
Gaskiya dai, ni dai abin da na fuskanta kenan. Iya dai riƙon ne kawai.
To amma ai a baya kafin mu zo wannan waje kin ce bayan kin dawo, tunda a gida ana shirye-shiryen a saki a makaranta, wato gaba da firamare kenan. Bayan kin dawo gidan sun tsaya miki kin ci gaba?
Gaskiya ba su yi min ba, ba su yi min ba. Har ga Allah duk babu wanda ya yi yunƙurin yin wani abu. Kuma abin da zai baka mamaki, ina zaune wasu za su zo, za a yi musu hanya na makaranta, amma ni kuma ba a taɓa yi min yunƙurin in ci gaba da makaranta ba.
Ba maganar ki ci gaba da makaranta, sai dai ƙila maganar aure kenan.
Gaskiya ba a taɓa yi min ba. Kuma wasu ma alfarma ce ta unguwa ko ta zaman tare duk za a yi musu wannan alfarma. Amma ni ban same ta ba ko da ta makarantar islamiyya ce, tunda ka ga makarantar islamiyya ita ai ba kuɗi ake kashewa a yi ta ba. To gaskiya ba su taɓa wannan yunƙurin ba.
To amma kin ce sun fara tunanin yi miki aure. Ya aka yi kika gane cewar lallai fa wa'innan ga tunaninsu, tunda a lokacin kin ce aƙalla za ki kai shekara 14?
To kawai dai a yanayin ko hirar da suke yi, ko in an yi baƙi za ka ji ana idan za a yi auren wance, tunda ko da ba a yin hira da ni sosai, amma kuma akwai abin da dole ni zan iya fuskantar shi a lokacin. To haka dai irin dai haka ƙawaye na unguwa, wani lokacin in na ji kaɗaici ya ishe ni, zan ce mata don Allah zan je gidan su wance. Saboda ita kaɗai ce ma ƙawata a lokacin.
Wata a maƙota kenan.
Eh, ba ni da ƙawa idan ba ita wannan ba. To in na je shi ne dai za mu ɗan yi hira da ita haka, in ɗan taso in taho. Shi ma kuma gaskiya idan na je Sai in ɗauki tsawon lokaci ban ƙara komawa gidansu ba.
Ita mahaifiyarki bayan kin dawo wannan gida, ta ci gaba da kawo miki ziyara, duk da dai a lokacin mun ji kin ce mahaifinki Allah ya mai rasuwa, ta ci gaba da kawo miki ziyara kuma da irin ɗan abubuwar da take kawo miki a baya?
Gaskiya alhamdulillahi, tana kawo min ziyara daidai bakin gwargwado. Kuma mahaifiyata ba wai don mahaifiyata ba ce ba, tana iya bakin ƙoƙarinta ta kyautata min, sannan ita ma da take riƙona tana ƙoƙarin ta kyautata mata har ga Allah.
Ita mahaifiyarki tana so ta kyautata ma ita mai riƙonki.
Sosai ma kuwa, saboda abubuwa ko abin da ya shafi ɓangaren gida na amfani, duk dai abin da ta sani na amfani ne za a yi da shi, za ta siyo, za ta kawo wannan saboda duk dan ta ji daɗi a ranta. Tana yin ƙoƙari gaskiya ta kawo shi cikin gidan nan.
Ita mahaifiyarki.
Ita mahaifiyata kenan.
To amma kuma mahaifiyarki ai ita ma kamar buƙata take waɗannan ɗin su yi mata inda ake riƙonki, wani ƙarfin hali take har ita a ce za ta kawo?
To gaskiya Uncle Mu'azu, abin da zai baka mamaki, mahaifiyata gaskiya ina alfahari da ita. Saboda ko da ba ta da shi, tana ƙoƙarin duk wanda take tare da shi
Ta kyautata masa.
gaskiya. Saboda ko abu ne yanzu idan za ta ci, idan ta ji almajiri ya shigo yana bara, ko da ba zai ishe ta ba, sai ta ɗauka ta ba shi, ta ce ko loma ɗaya ne zan ɗauka in bayar saboda ban san abin da na bayar ba, abin da zai zame min nan gaba ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya tana da wannan ƙoƙarin. Shi ya sa ko da yanayin gidan da muke ciki, ba ta taɓa ɗora ranta a kan cewar dole komai sai sun yi min ba, ko kuma don suna da shi ba za ta kyautata musu ba. Tana iya bakin ƙoƙarinta.
To kin ce akwai tunaninsu na a yi miki aure, kuma ga makaranta da ya kamata a ce kin ci gaba duk baki ci gaba ba. A wannan lokacin kin tasa zaman gida kawai kike yi, kuma a wannan lokacin ba aiki ɗin, wanki da sauransu duk ita take miki?
Gaskiya ba na yi, aiki ba na yi, amma wanki zan yi wa kaina.
Wanki kin dawo kina yi wa kanki.
Ina yi wa kaina.
Amma kuɗin sabulu da sauransu duk su ne za su baki.
Eh, za a bani gaskiya. To amma dai duk kulawa kamar a ce kana buƙata akwai a lokacin a yanayina akwai dole abin da zan buƙata. Ba wai ina buƙatar abin wanki ba ne kaɗai. To gaskiya duk sauran abubuwa da wani ɗinki in dai haka ba lokaci na sallah ne ya zo ba, gaskiya ba a yi min shi duk.
To bayan kin girma suna miki ɗinkin kenan, tunda a baya mun ji kin ce kusan ɗinkin ma ba sa miki.
Ɗinki a baya na gaya maka idan sallah ta zo ana yi min ko da kala ɗaya ne zuwa biyu.
Ana miki.
To amma ka ga da na girma ma, in ko haka in an samu dama ko kala ɗaya ne za a yi min shi. Amma duk sauran abubuwa na a lokacin da nake tashi, ka ga ai ina buƙatar kulawa dai sosai fiye da wacce take a da.
Haka.
Saboda ka ga na fara girma. To gaskiya dai waƴannan abun ba na samu, ba wanda yake ɗauke ɗawainiyata a wannan lokacin. Bayan na kai zuwa shekara 14 zuwa 15.
Shekara 14 zuwa 15.
Zuwa 15. To daga nan ƙalubalen rayuwar ya fara.
Daga nan ɗin duk waɗancan da kike magana a baya ba a yi komai ba?
Wallahi Uncle Mu'azu, ai duk wannan kamar wani turke ne na labari, kuma sannan na ɗan tattaƙaita abubuwan ne. Ina so kawai in je kai tsaye zuwa ga ƙalubalen rayuwa.
Ƙalubalen rayuwa, wace iriyar ƙalubale ce?
Ai daga nan Ƙalubalen rayuwata ya fara, daga nan wani tashin hankali ya fara na rayuwata wanda kusan shi ne sanadin rasa farin cikina bai dawo ba har yau da nake maka wannan magana.
To ai yanzu kina da aure.
Eh, ina da aure, amma wannan ƙalubalen, Uncle Mu'azu, duk wanda ya samu irin wannan ƙalubalen a rayuwa yakan iya rasa farin ciki na har abada. Ko da kuwa a ce a lokacin daga baya kai farin ciki zai ɗan dinga dawo maka, amma gaskiya ba zai taɓa yiwuwa a ce irin wannan abin ya faru da mutum, magana ta gaskiya a ce farin cikin shi na rayuwa ya dawo ba. To wannan shi ne dalilin da ya sa na zo ma in ba da wannan labarin, saboda ya zama kamar wani tunatarwa ne a gurin iyaye da duk wanda ma kake tare da shi, a sa ido a dinga lura da irin yanayin da mutum yake rayuwa. Idan ka fuskanci wani ko ba naka ba ne ba, idan yana cikin wani yanayi na rayuwa, a tsaya a binciki meye yake faruwa da shi. Saboda idan mutum yana da matsala, a yi ƙoƙari a magance mishi matsalar shi tun kafin ta zame mai wani sanadi na shiga wani hali na rayuwa.